الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci a shirinmu na koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai sauraro yana bibiyan mu, har yanzu muna magana ne akan alwaqfu wal ibtida. Darasinmu da ya gabata mun ɗauko sura ɗaya cikin surorin Alƙur'ani, muka yi magana akan wal alwaqfu ala alharfi mawqufi alaihi almushaddad, mana akwai harafi da aka tsaya a kansa amma mai shadda. Muka ba da misali da wurare uku ko huɗu a cikin Suratul Qamar. Kaifa naqifu alaihi, ya za mu tsaya a kansa da shadda, ya za a tsaya a kansa in babu shadda, saboda mutum ya iya bambancewa idan aka samu harafi mai shadda, harafi ne mudha'afi. Harafi mudha'afi idan ka tauye masa wani abu, to kaman ka cire wani abu ne a cikin Alkur'ani. Cire wani abu a cikin Alkur'ani kuma babban laifi ne a wajen karanta Alkur'ani din. Yau kuma in Allah ya yarda za mu yi magana akan wasu wurare ne da suke da alifu at-tasniya, ma'ana alifun da take nuna abu biyu. Kaifa naqifu alaihi wa kaifa nasiluhu, yaya in muka tsaya ya ake karantawa, in mun wuce ya ake karantawa. Na'am, in Suratul A'raf, idan mutum ya duba Suratul A'raf zai ga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana, falamma zaqa ash-shajara, falamma zaqa ash-shajara. Zaqa, nahnu natahaddath an hadhihi al-alif at-tasniya. Wannan ita ce alif tasniya da take nuna mutum biyu, domin wannan aya ta cikin Suratul A'raf, falamma zaqa ash-shajarata badat lahumma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة. Duk yana nuna Adamu da matarsa Hawwa, ma'ana yana nuna bibbiyu bibbiyu bibbiyu. Ita ce tusamma alif at-tasniya, alifin da take nuna bibbiyu. To wannan daga nan muka fara samun falamma zaqa, su biyu kenan, badat lahuma, su biyu. Amma kuma duk wa'annan falamma zaqa ash-shajarata badal lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil jannati wa nadahuma rabbuhuma an tilkuma ash-shajara wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Guda 10 nan duka ba su da wannan hukunci sai na farkon kaɗai. Shi yasa muke so mu yi magana akan sa. Idan mutum ya zo yana karatu ya qulu falamma dhaqa ash-shajara, falamma dhaqa ash-shajara. Aslu idan zaka karanta sai ka karanta haka, falamma za, haka ake karanta shi kenan. In zan karanta zan wuce, zan cire wannan alif din, babu alif, ba za a ji ta ba, domin inda akwai ta da sai dai in ce falamma zaqa shajara. To zan cire ta sai in ce falamma zaqa shajara, kamar yadda yake ana. Hada yulfazu bihi, wannan za ka yi lafazi da shi, amma maktubun shi ne wannan. To yanzu tunda muna magana akan alwaqfu ne, to kaifa aqifu ala hadhihi alkalima, hadha alharf, hadha alqaf? Idan zan tsaya zan ce tun daga na zo karantawa falamma zaqa ash-shajara, na cire shi. Shin in na zo karantawa zan ce falamma zaqa saboda na cire shi ne, ko zan tabbatar da wannan alif? Shine kawai karatun da muke magana. Fa aqulu falamma zaqa fi halati al-waqf, wa nahnu natahaddath an al-waqf wal ibtida. Falamma zaqa fi halati al-waqf, wa fi halati al-wasl wannan takunu mahzufa, falamma zaqa ash-shajara.
Gane? Aha. Na biyu akwai a cikin suratu Yusuf, wastabaqa albab, wastabaqa, istabaqa, aha, istabaqa albaba, ma'ana Yusuf wa imra'atul aziz. Wastabaqa albaba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya aga su biyu sayyidaha ladal bab. Wastabaqa, suka yi raddadada. Annabi Yusuf na neman ya tsere, ita tana neman ta kamo shi. Kaga su biyu ne, mun samu me? Ga ta nan alifu tasniya. Abin da yake tabbatar da alifu tasniya, wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya, su biyun da mun samu alifu tasniya. To ita waccan alifun tasniya ta biyu ba ta da wannan hukunci, amma wannan alifun tasniya ta farko tana da hukunci. Kenan da asali sai in ce wastabaqa albab hada kaza, kaga ba za a faɗi haka ba. Kenan in na zo zan tsaya, in zan wuce, zan ce wastabaqal baba, alifu tasniya mahzufa, wastabaqal baba, na goge alifu tasniya fi halati alwasl in zan wuce. Amma wa idza waqaftu zan tabbatar da alifu tasniya, wastabaqa, wala aqulu wastabaqa kama kana aqra'u indama asli. Na fatan shi ma an gane wannan. Na uku shine cikin suratu an-namli, fi surati an-namli, a cikin suratu an-namli, walaqad atayna Dawuda wa Sulaymana ilma wa qala alhamdulillah. Wa qala Dawudu wa man wa Sulaiman qala ina wajadna alifa at-tasniya, kenan mun samu alifu at-tasniya. Wa qala alhamdulillah, wa idha wasaltu aqra'u hakaza wa qala alhamdu, domin idan da na tabbatar aqulu wa qala alhamdu na ziyada kenan fi halati alwasl. Amma in zan wuce, wa qala alhamdu hakaza aqra'u, wannan za a lafazi, amma a rubutu haka zai tabbata a cikin Alkur'ani. Karka ce za ka rubuta shi yadda ka karanta, saboda mai kana da wani hukunci fi halati alwaqfi, wanda anan kuma baka da wannan hukunci ne. Kenan in na tsaya in ce wa qala, na tabbatar da me? Alifu tasniya inda alwaqfi, na sauke alifu tasniya inda alwasli. Wa hakaza yuqra hadhihi al-amakin al-thalatha fi al-Qur'an, في سورة الأعراف وفي سورة يوسف ثم في سورة النمل. ونكتفي بهذا القدر إن شاء الله، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.